Da ɗumi-ɗuminsa, an saki cikakken bidiyon matakin da aka fara ɗauka a kan 'yan ta'adda ko kuma a ce 'yan bindiga. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah jama'a ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kalli bidiyon har ƙarshe don tabbatar da irin matakin da aka ɗauka a kansu.
Bi su har maɓoyansu ku kashe su. Wannan dai shine sabon umarnin da ministan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya ba sojojin Najeriya yanzu yanzu. Ministan tsaro a Najeriya, Janar Christopher Musa, da aka naɗa jiya jiya, ya ba jami'an tsaro tare da sojoji gaba ɗayan su umarnin cewa duk inda suka ga ɗan ta'adda su harbe shi, ba sai an ba su umarni ba. Ba a jiran wani umarni yanzu kamin a kashe ɗan ta'adda. Sannan ya ce ba za su jira su zo cikin gari ba, su je su same su har maɓoyansu su kashe su. Sabon ministan tsaron a Najeriya, Janar Christopher Musa, dai dama ya sha rantsuwa, sannan kuma ya alƙawarin cewa ba zai ɗaga ma 'yan ta'adda kafa ba, sannan bai yarda da biyan kuɗin fansa ba, sannan bai yarda da ai sulhu da kowane irin ɗan ta'adda ba a Najeriya. Abinda kawai zai raba su da 'yan ta'adda shine wato bakin wuta kenan. Janar Christopher Musa ya ƙara jaddadawa cewa ya san irin kyakkyawan fatan da 'yan Najeriya suke mashi tun lokacin da aka ayyana sunan shi a matsayin wanda za a naɗa ministan tsaro. Sannan ya shiga kafafen sada zumunta ya ga yadda ake ta mashi fatan alheri, ana ta mashi addu'o'i na ganin ya samu nasara domin tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. Ya yi alkawarin cewa ba zai kunyata Najeriya ba, sannan ba zai watsa ma 'yan Najeriya ƙasa a ido ba, sannan zai duk mai yiwuwa ganin cewa 'yan Najeriya sun kwana da idanunsu biyu a rufe fiye da yadda ƙoƙarin da yake lokacin da yake shugaban sojojin Najeriya. Janar Christopher Musa dai zakakurin soja ɗai tilo da Najeriya take kallo a halin yanzu, kuma wanda duka gobe 'yan Najeriya tara ta a saman shi, sannan kuma 'yan Najeriya suke mai kyakkyawan fatan ganin cewa shine sanadiyar da za su kwana ido biyu, sannan shine sanadiyar da za a samu zaman lafiya a ƙasar. Ya alƙawarra da dama, sannan ya ce 'yan Najeriya su taya shi da addu'o'i, sannan kuma su mai fatan alheri. Sannan ba wai haka kawai sojoji za su iya magance matsalar tsaron da ke Najeriya ba, sai 'yan Najeriya sun taimaka ma sojoji da bayanan sirri. Ina nufin a tsegumta ma sojoji bayanan sirri, wato duk wata maɓoya ta 'yan ta'adda da masu mu'amala da su da masu taimaka masu, idan har kun sani, ku je jami'an tsaro mafi kusa domin ku sanar da su, wanda shine zai amfani da bayanan ku a tattara domin a shawo kan matsalar da ke damun Najeriya. Sannan muna kira ga shugaban Najeriya da 'yan Najeriya su zura ido sosai a ma'aikatan tsaron nan. Har yanzu fa an sara maciji amma ba a fille mai kai ba, wato an kashe maciji ba a fille mai kai ba. Har yanzu akwai sauran rina a kaba, saboda har yanzu akwai sauran gyara a ma'aikatar tsaron Najeriya. Najeriya ta kwashe kusan shekara 20 a cikin yanayin tashin hankali da rashin tabbas, sannan kuma rashin kwanciyar hankali. A halin yanzu ana tsammanin cewa wannan lokaci shine zai zama lahira ko kuma makabartar da za a binne 'yan ta'addan Najeriya a halin yanzu. Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya taimaki rundunar sojojin Najeriya, Allah ya taimaki Christopher Musa, sabon ministan tsaron Najeriya. Allah ya kare shi daga sharrin dare da rana, sannan kuma Allah ya kare shi daga sharrin waɗanda za su zuga shi ko su hure mai kunnuwa akan cewa yayi wasa da aikin da aka bashi. Wannan bidiyo ne mun sadaukar da shi ga wani masoyinmu, sannan kuma mai muna fatan alheri a kowane lokaci, wato Spiano Adamu Giwa. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga gabas tsakiyar duniya gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Me ra'ayin da wannan rahoto da Christopher Musa ya ba umarni ga sojojin Najeriya cewa su isko barayi ko kuma in ci 'yan ta'adda har su hallaka su? Allah ya sa mu dace. Na
Hakika kalaman Christopher Musa sun yi daidai da abubuwan da 'yan Najeriya ke son ji. To amma mai Christopher Musa ya faɗa yayin tantancewa? Na farko dai ya alƙawarin cewa insha Allah rabbi sai ya kawo ƙarshen rashin zaman lafiya a Najeriya. Na biyu kuma ya ɗauki alƙawarin sai ya binciko waɗanda suka yi sanadiyar mutuwar wannan general ɗin na Borno. Na uku kuma ya ce lokaci yayi da za a janye jami'an sojoji akan checking point. Ba dan kuma ba su zo a haɗa a tura su je jika su je su farauci 'yan bindiga. Na huɗu kuma ya kira ga chief security na state state da suke Najeriya gabaki ɗaya. Ya ce sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe kaɗai za a iya samun nasarar wannan abin da ake shirin yi na samarwa da Najeriya zaman lafiya. Abin da yake nufi shine su ba da goyon baya da kuma haɗin kai, domin hannu guda baya iya yin abin da ya kamata. Amma idan hannu ya yawa sai ku ga an yi nasara. Ta Hausawa dai da suke faɗin cewa hannu da yawa maganin ƙazamar miya. In taƙaice muku, duk waɗannan kaɗan ne daga cikin kalaman da ya yi a wannan wuri da aka zo na tantance shi a gaban majalisar dattawa. Kuma ko da shugaban ƙasa ya ba da sunansa ya tura majalisar dattawa, ba haka kurin kawai aka zo aka ce akwai an ɗauke shi ba. Ma'ana sai da suka masa tambayoyi da ya zai kawo ƙarshen matsalolin Najeriya. Shine fara da bayanin da nake gaya muku. Yau bayan waɗannan kalaman kwatuni 'yan Najeriya hankalinsu ya ji musu daɗi kuma suka bashi goyon baya akan cewa suna da yaƙinin bawan Allah nan zai kawo ƙarshen rashin zaman lafiya a Najeriya. Ma'ana zai ƙoƙarin samar da zaman lafiya a Najeriya, kuma za su taya shi da addu'a. Wanda hakika Christopher Gwabin Musa mutum ne jajirtacce duk wanda ya san shi a fagensa. To a ƙarshe dai babban kiran da zan yi da kuma jan hankali da zan yi ga 'yan Najeriya, ku taya Najeriya da addu'a, sannan ku tashi tsaye. Duk abin da kuka gani wanda yake ba daidai ba ne, to ku yi ƙoƙari ku sanar da jami'ai mafi kusa, domin haka shine zai fi alkhairi. Sannan a ƙarshe kuma ina taya Christopher Gwabin Musa da.
Da addu'a Ubangiji Allah ya baka nasara akan wannan ƙuduri na alkhairi da ka ɗauko Najeriya. Sannan na taya ka murna, wanda a da baya ka zo aka kai resigning akan ɓangaren CDS, wanda a yanzu kuma kai ne defense minister. Saboda haka wannan gaba ma ta kai ka, yanzu ne ka samu ainihin dama ma da za ka yi abin da ya dace. Ubangiji Allah ya dafa maka, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda a Najeriya. Amin.